Na baka assignment, in ƙarya ne ka ƙaryata ni. Duk hadisin da Buhari zai kawo a cikin Muslim, a cikin Buhari, a cikin Sahihul Buhari, in dai riwayar ta biyo ta kan Maliku a kowane babi, in dai hadisi ya zo daga Maliku, in zai kawo hadisai a babi ko sun kai 30 zuwa ga Annabi, wallahi in akwai ruwayan Maliku, to na Imamu Maliku Buhari yake fara kawowa. Misali, ka duba babun min ad-din al-firar min al-fitan, akwai hadisin Imamu Maliku a wannan babi a Buhari, to na Imamu Malikun Buhari ya fara kawowa. Ka je ka dubi wannan assignment din, na baka zuwa wani lokaci. Saboda Maliku malamin hadisi ne, saboda Maliku malamin fiqh ne. Amma sai a zo a ce mu muna magana Annabi ya ce, sai ka ce mana Maliku ya ce. Ta yaya kai ka san Annabi ya ce din inda babu su Malikun? Ta yaya kai ka san Annabi ya ce din inda babu su Shafi'in? Ta yaya kai ka san Annabin ya ce inda babu su Abu Hanifa? Ta yaya kai ka san Annabin ya ce inda babu su Ahmad bin Hanbal? Ta yaya kai ka san Annabin ya ce inda babu su Sufyan bin Uyaina? Me ka sani? Amma da yake ka tara bunch of illiterate, mutanen da ba san abin da suke ba, wai kai ne ake cewa malami? Har za ka kalli malamanmu kana zagin su? Kai ne za ka ce kai malami ne? Me yasa baka fito mu yi mukabalan ba? Nan yanzu waye zo da ko bulala? Ba wanda ya zo da shi nan wajen, wallahi. Matsoraci mara hujja. Kuma wai mutane suna cewa wai aje gidansa ya mukabala. Bari in gaya muku, ba wai tsaro ne ya hana Idris zuwa nan ba. Abubuwa biyu suka hana shi zuwa, ina fahimta ku ba ku gane ba. Abu na ɗaya, wallahi ya san bai da hujja ne. Kuma kun san abu na biyu, duk da ba shi da hujjar, da mun yadda a yi mukabala ta hayaniya da zai zo. Amma da yake alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah, al-kubratu akbar muallim, experience is the best teacher. Sai muka ce a mukabalar mu ba ta hayaniya ba ne, dan ba ku je na ce na yi mukabala da yan Shi'a, na yi a kun yi hayaniya dai. Na ce a to mu mukabalar mu ba haka ba ne. Idi, zo ka zauna a kujerarka, in lokacin ka yi ka zo ka zazzaga hujjojinka. Kaga zai yi ta faɗi. To da ya zo nan da zai kama makyarkyata shi kaɗansa. Sai na ce in ka gama sai mu faɗi namu, mutane su yi alkalanci. Sai ya ce shi ba zai yi wannan ba. To kun ji abin da ya hana shi? Format ɗinmu ne da muka sa na yadda mutane za su fahimta, shi ya hana shi zuwa. To da kuke cewa mu je gidansa a sa hukuma, mu je gidan ya yi hayaniya? Kun gannin nan ina da lokacin hayaniya? Ya zo a yi mukabala, ko mu ba shi zuwa gobe?
A bashi. A bashi.
Ka zo a yi mukabala, ga jami'an tsaro, ga komi, ba abin da zai same ka. Saboda haka ina gaba ina gaya muku, ni abin da zan ce, ya yi magana kan sallama ɗaya mako kai, wato wannan mutum, wannan mutum, la ilaha illallah. Ni kan baya karatu ne. Imamul Buhari ya yi babi a cikin Sahihul Buhari, ya ce babun mallam ya ruddu salama alal imam waktafa bi taslimi salati. Taslim masdarul kalima mahmulun alal wahidi wal akthar. Dan haka idan ka duba wannan babi, sai Imamul Buhari ya kawo hadisin wa Itban bin Malik al-Ansari. Hadisi man? Itban bin Malik al-Ansari, lokacin da ya roki Annabi ya zo gidansa ya masa sallah saboda raunin da ya samu a idansa. Da aka zo, Annabi ya ce, ya zo tare da Abubakar, ya ce na kake son mu yi sallah? Ya ce ga wuri. Annabi ya wuce ya ba da sallah. Sai Imamul Buhari a wannan hadisin Sai ya kawo annabi ya zo ya sallah, sai ya ce fa sallamna hina sallama. Fa sallamna me? Hina sallama. To mu kun san mun yarda da malamai, shine bai yarda da malamai ba ko? To ka je ka duba abin da Ibnu Hajar al-Asqalani ya faɗa a cikin Fathul Bari da ya zo sharhin wannan hadisi. Sai ya ce wa salamuhu, ya ce wa zahiruhu annahum sallamu nazira salamihi. Sai ya ce wa salamuhu imma wahidatun wa hiya allati yutahallalu aw yatahallalu biha min as-salati. Kai baka san sallama ɗaya ba. Sai da hadisin Itban bin Malik al-Ansari na Buhari, ya ce zahirin abin sun yi sallama daga sallama annabi. Sai Ibnu Hajar, ko shi ma bai san larabci ba ne, tunda bai yi karatu a Jami'atul Islamiyya ba. Kai ni da za ku bani dama, anya wannan yayi karatu a Jami'atul Islamiyya kuwa? Ya kamata a yi bincike fa. Sai aka ce, sai ya ce wa salamuhu imma wahida. Wahida nawa kenan? Sai ya ce wa hiya allati yatahallalu biha min as-salati, da ita ake fita daga sallah kaf. Abinda Ibn Hajar yake ishara a nan, yana muku ishara ne da hadisi ingantacce na Abu Isa Tirmizi, wanda ya buɗe littafinsa da shi, miftahu salatu me? At-tuhur. Abin nan kai, wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Akwai wannan hadisin ko babu? To an ce miftahu salatu at-tuhur. In za ka yi sallah, alwala sau nawa kake yi? In ka yi alwala sau ɗaya a sunnan sallah, sai ka sake yin na biyu, in dai ba ta karye ba ne. Nawa kake, sau nawa kake alwala in za ka yi sallah? Ɗaya. To idan ka zo wajen kabbaran sallah kuma, kabbarori nawa? In ka zo sallama ma, sallama ɗaya. Abinda wannan hadisin da Imam Abu Isa Tirmidhi yake nufi kenan. Don haka sai shi Ibnu Hajar ya mai da mu wancan hadisin. Sannan kuma Imamun Nawawi da ya zo yana sharhi akan hadisan sallama a Sahihu Muslim, kai cewa ne fa Sahihu Muslim ba Sahihul Muslim ba. Ku ji da kyau, ya ake faɗa ne? Sahihul Muslim ko Sahihu Muslim? To a yi gyara, Sahihu Muslim ba Sahihul Muslim ba. To a cikin Sahihu Muslim, mu ba mu san wani littafi Sahihul Muslim ba, amma littafin da muka sani Sahihu Muslim. To a cikin Sahihu Muslim da Imamun Nawawi ya zo sharhin hadisan sallama, wallahi a Muslim ban ga inda ya kawo hadisin sallama ɗaya ba, duka hadisan sallama biyu ya kawo. Amma da yake su malamai ne, amma da yake su malamai ne, da Imamu Nawawi ya zo sharhi sai ya ce wa ajma'a al ulama'u, wa ajma'a al ulama'u. Ku ji wannan maganar, wa ajma'a al ulama'u alladhina yu'taddu bihim ala annahu la yajibu illa taslimatan wahidatan. Kaje ka dubi sharhin Nawawi ala Muslim, ya ce wastahabba ba'dul ulama at-taslimatu saniya. Yanzu akan mustahabbin ne da wasu, wastahabba ba'du fa akan taslimatu saniya, wanda yake istihbaban ne min ba'dil ulama. Shine zaka kalli jama'a irin ta Izala ka ce wasu yan gargajiya, yan bidiya. In ba jahilci ya ishe ka ba a yi wannan. Sannan kuma koma littafin Shehu Albani, ko bai yarda da Albanin ba ne? Imamu Albani a cikin Sifatu Salatin Nabi, bari in faɗi sunan yadda yake, aslu haka ya rubuta shi Imamu Albani, Aslu Sifatis Salatin Nabi, ya kawo nau'o'in sallaman da annabi ke bi a sallah. Sai to tunda maganan na sallama ɗaya muke son mu ba da hujja, sai ya ce wa ahyanan yusallimu taslimatan wahidatan wa yaqulu assalamu alaikum, yamilu ila shakkil aymani shay'a fakala ay kalila.
Ka je ka dubi Sifatar Salatin Nabi na Albani. Maza ku je ku ɗauka ɗalibansa, yana koyar da ku ɓatan kai. Annabi ne ke yi. Na ji wani malami sun ƙi su fito su faɗi ra'ayinsu, suna kakkaucewa. Ya ce wai idan ƙungiya ce ta ba da umarni a yi sallama ɗaya suke yi, idan ƙungiya ce ta ba da umarni su sake hannu suke sakewa, sun zama 'yan bidi'a. Kai ma in ƙungiyarka ce ta ce ka yi sallama biyu, ka zama ɗan bidi'a. Amma idan hujja ce ta sa kake sallama biyu don akwai hadisin, to mu ma hujja ce ta sa muke sallama ɗaya. In hujja ce ta sa kai kake sallama biyu, kai mai sallama biyu, to hujja ce ta sa muke sallama ɗaya. Je ka ka duba littafin Albani, Sifatu Salatin Nabi na Sheikh Nasiruddin Albani, a babin da ya magana akan sallama, nau'o'in sallama iri huɗu ne. To jama'a, abin da zan rufe da shi, don maganganun sun mun yawa a ƙirji, abin da zan rufe da shi shine matsalar waɗannan malaman, matsalar su shine, tsakani da Allah, ba raini ba, ba su yi karatu ba. Amma kuma ka san ita karatu ba shahada ba ce karatu. A to in an ce shahada ce karatu, Shehu Usmanu digiri ɗinsa nawa? Abdullahi Gwandu digiri ɗinsa nawa? Imamul Buhari digiri ɗinsa nawa? Imamu Muslim digiri ɗinsa nawa? Maliku bin Anas digiri ɗinsa nawa? Jack of all trade, master of none. Kai ka karɓi takarda kawai kana bata lokaci wa mutane, baka san komi ba. Digiri ɗinsa nawa? Ba su da digiri. A Ibn Taymiyya digiri ɗinsa nawa? To Ibn Taymiyya sai ya warware wannan abin cikin sauƙi. Ku duba Majmu'u Fatawa nashi, sai ya ce akwai iktilafu tanawwu, akwai iktilafu tadad. Iktilafu tanawwu ne duk waɗannan nau'o'in ibada, amma su da yake ba su gane ba sai suka ɗauke shi kamar iktilafu tadad. Saboda haka wannan ɗabi'a ta Idris ɗabi'a ce ta Kawarijawa masu ƙoƙarin kafirta mutane. To kuma kana cewa wai mu ne muke kafirta mutane, ka ɗauko wani tarihinka inda ka san shi, kai ka san shi, mu ne muke kafirta mutane. Na baka amsa akan wannan. Mu muna da kyakkyawan alaka da mutane. Kai kuma ina baka shawara ka riƙa raka gawar unguwarku makabarta a yi sallah da kai. Eh, ka daure kana yi, yana da kyau. Ya kamata a riƙa zuwa da kai. Kuma idan mutum ya baka blok ɗinsa kai gine-gine, ka biya shi, kar ya zo neman kuɗinsa kuma ya zama tashin hankali. Na haka in an ce iktilafu tanawwu ko kuma iktilafu tadad, to shine kawai a addinin Musulunci ba a yarda da shi ba, iktilafu tadad. Amma iktilafu tanawwu yana nan a ko ta ina.
Ƙungiyar da take raba kan al'umma irin Izalar Jos, dole mu gaya musu gaskiya kai.
To, kashe ya isa.
Dole mu gaya musu gaskiya, wallahi dole mu gaya musu gaskiya. Suna raba kan al'umma.
A kashe mun wannan.
Suna raba kan al'umma.
A'a, ba ma raba kan al'umma. Kai ne da ka dawo ka zo ka buɗe masallacinka kai kaɗai, akwai ahalin sunna a kasan nan. E, ka ce ma Izala ta rabu biyu, ai duk muna biya da sunan Izala ko? To kai kuma takawa ce ce. Me yasa baka zo ka shiga ɓangaren Gwallaga ba, tunda baka son rabuwan kan al'umma? Me yasa baka shiga ɓangaren Bakin Kura ba, tunda baka son raba kan al'umma? Me yasa baka jona da 'yan Shi'a ba, tunda baka son raba kan al'umma? Me yasa baka jona da su Sheikh Dahiru Bauchi ba, tunda baka son raba kan al'umma? Kai da ka je ka buɗe naka, kai ne mai raba kan al'umma. Waye ka bari? A'a, su Balalau ne nashi. Kwanan nan wani irin zagi ne da cin mutunci bai masu ba. Sheikh Sani Yahaya ne nashi. Kwanan nan wani irin zagi ne da cin mutunci bai masa ba. Sheikh Dahiru Bauchi ne nashi. Kwanan nan wani irin cin mutunci ne da zagi bai masa ba. A'a, au salafiya ne, tare yake da su Rijiyar Lemu. O haka ne?
A na ga ya ce Waziri Rijiyar Lemo ma uban waye ce na faɗa. Kai jama'a, ku gafarce ni, na yi aron kalmar miyagu. Ni na ji da kunne na yana zagin Sani Rijiyar Lemo. An yi ko ba a yi ba? A Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, a Sheikh Abdul Wahab Kano, Imam Ahlus Sunna, sai da aka ce sai yan maja, yan maja, yan maja, sai ka ce akwai kwarkwata a kansa wallahi. To saboda haka a taƙaice dai, tunda bai zo mukabalan ba, mun mai da hujjojinmu cikin jaka. Wallahi mun mai da su cikin jaka. Amma na gode wa malamai jagorori na wannan ƙungiya a mataki na ƙasa da suka yi mana wannan alfarma, muka zo muka yi wannan tattaunawa. Muna godiya, Allah ya ƙara muku lafiya. Kuma da za ku ba mu dama, to duk wanda ya ce cas, ina roƙon shugaban majalisar malamai, ba ka da lokacinsu, bar mu da su. Ba ka da lokacinsu wallahi, ka bar mu da su. Ga zaratan malamai nan zaune, kana gani, Dr. Aliyu Shafi'i gashi nan zaune, Sheikh Abdulsalam Jega gashi nan zaune, Sheikh Musa Alburhan gashi nan zaune, Sheikh Zaidu Sa'ad Suleiman gashi nan zaune, Sheikh Muhammad Awwal gashi nan zaune. Kuma bayan haka ga Sheikh Shu'aibu Yahaya tun daga jihar Taraba sai da Benue sai da ya zo. Ga malamai nan la tu'addu wa la tuhsa. Allahu yubarik fina jami'a.
Amin.
Kuma kun san lokacin da muka fara wannan shirye-shirye, shugaban majalisar malamai baya Najeriya, muka roki alfarmai mataimakinsa Sheikh Yusuf Sambo, jajirtacce tsayayye. Muka ce ku mana haƙuri, ku kau da kai, mu yi wannan abun. Suka ce sun yadda. Malam, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku lafiya. Saura mu ji kuma kun ce muna alkunud a masallaci, mu zo mu sake zazzaga hujja.
Allahu akbar.
Maganan tufafi da kake magana, ai tunda baka bin maganan malamai dama, banda bambara ma ba abin da zaka yi ai. Ah, to ya za mu bi kowa sallah? Ai ba kowa za mu bi sallah ba, sai wanda muka yarda da akidarsa. Yanzu kaman kai za ka yi sallah, duk da rudanin nan naka zan bi ka, dan bana tunanin akidarka ta lalace tukunna. Amma ba kowa za mu bi sallah ba. Ka je ka dubi fatawa na Lajnatu Da'ima lil Buhus al Ilmiya wal Ifta, an tambaye su akan da yawa daga cikin ƙungiyoyin ɗariku da abin da suke, ya ce suka ce duk wanda yake da wannan irin akida ba a bin sa sallah. Ba mu muka fara ba. Shi yasa da ce ban yadda yayi karatu a Jami'atul Islamiyya ba fa. Amma watakila ce ai ga certificate ɗinsa. To na ga certificate, ban ga karatu ba. To don haka yan uwa musulmi, muna godiya. Akwai jawabi takaitacce wanda ɗaya daga cikin malumanmu da Allah ya bashi ko minti 3 ko 5 ya zo ya yi. Mun san mun riƙe ku da yawa, amma mutanen da suka damu cewa mu tilasta Idris sai an yi mukabala, mu je falonsa ɗin nan, kusan cewa hayaniya ce yake so a yi. Mu in za a yi mukabala, a yi shi akan tsari, shi ne kawai buƙatar mu. Allah ya kara mana lafiya. Shugaban majalisar malamai na wannan jiha, Allah ya kara masa lafiya. Mataimakansa, Allah ya taimake su. Sannan kuma kwamitin matasa, Allah ya kara muku ƙarfi, Allah ya kara muku albarka. Wanda suke hanya, Allah ya kai mana su lafiya. Sannan kuma daga ƙarshe jama'a, ina kira ga gwamnatin jihar Bauchi da security da duk wanda ya shafi harkar mulki, kai har fada mai martaba Sarkin Bauchi. Cin kashar da ake wa mutane a garin nan ya isa. Wani ya ce maka ai mahaukaci da ku ƙyale shi. Ni ce a'a fa, idan mahaukaci ya ɗauki adda yana tara mutane, ku ƙyale shi, zai lalata mutanen unguwa. Ku kama shi ku ɗaure shi ya daina hauka, ko kuma a bashi magani ya warke. To mu layinmu shine ba da magani, maganin kuma su ne hujjojin nan. Amma idan bai daina ba, tun da muka zo garin Bauchi muka nemi mukabala yaki zuwa, idan muka sake jin ya sake ɗaukar wani mataki akan shugabanninmu, wallahi tallahi za mu ɗauki matakin da ya kamata na ka'ida da doka a kansa. Duk da kun ce in yi jawabi, ina roko ku bari malam ya zo, ko minti 3 ne ya ɗan yi wani jawabi. Bismillah malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje saboda ƙurewar lokaci, muna ƙara miƙa yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mana fuskokinmu a wannan wuri mai albarka, aka zo don gabatar da muƙabala ƙarƙashin jagorancin wannan kwamiti na wa'azin matasa na wannan jiha da ƙasa ma gabaki ɗaya. Muna ma shugabannin wannan kwamiti addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma an kira a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wannan zama ba don komai ba sai don wasu maganganu da ya faɗi akan wato ainihin sakin hannu. Ya kira wannan bida'a ne, bai tabbata ba a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma mu muna da hujja daga nassan hadisi, wanda akwai hadisin musi'us salah, wanda wato ya zo ya yi sallah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, "Koma ka je kai sallah, domin kai ba kai sallah ba." A ƙarshe dai, bayan sun yi haka kusan karo na uku, manzan Allah ya koyar da shi yadda zai yi sallah. Tun daga farkon wannan hadisi har ƙarshe ba a ji inda manzan Allah ya ce mishi ka ɗaura hannu na dama akan hagu ba. To wannan yana cikin dalilanmu da muka riƙe. Dalili na biyu shine hadisin Abi Humaidi Sa'idi, wanda shi ma ya ce shi ya fi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikinsu, sanin wato yadda manzan Allah yake sallah. Sai suka ce, "Baka fi mu kusantan manzan Allah da." To a ƙarshe wa'innan suna daga cikin hadisai. Akwai hadisai bayan waɗannan kuma, shi ma riƙe hannun akwai hadisai wanda wasu daga ciki malamai sun raunata shi, akwai waɗanda kuma tabbatattu ne. To da sake hannu da riƙe hannu duka ba wanda muke inkari, sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka babban abin damuwa a wurinmu shine wani ya zo ya kalli ɗaya daga cikin waɗannan sunnonin ya ce ba su tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, muna ƙara roƙon babban malami a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, tunda an zo wannan muƙabala bai samu zuwa ba saboda ƙila wasu dalilai da yake ganin su ne za su hana shi zuwa, to da ya sanya wani lokaci da wani rana da kuma wani wuri da yake ganin ya fi mishi natsuwa da a zo a yi wannan zama. Wannan zama, babban abin da ba mu yadda da shi ba ɗaya ne, shine banda masallacin shi. Amma duk inda ya gaya mishi bayan masallacin da yake ƙarƙashin shi, a nan jihar Bauchi ne, koko a Kaduna ne, koko a Abuja, Katsina ne, duk wata jiha da ya ga ya dace a je a yi wannan muƙabala, muna da bayan Allah waɗanda za su kama ko ina ya zaɓa da za a zo a yi wannan muƙabala, a zauna da shi, kuma zama na ya ba da hujja a ba da, ba zaman hayaniya ba. Sannan abu na gaba, muna ƙara tunatar da Dr. Idris Abdulaziz akan wato zagin malamai da yake yi. Babu wani malami a Najeriya nan da ya kuɓuta daga zagin Dr. Idris Abdulaziz. Babu wani malami na ƙungiya na Ahalus Sunna ko ta ƙungiya da take Najeriya wanda suke amsa sunansu musulmai wanda Dr. Idris Abdulaziz bai taɓa wato ainihin zaginsu ba, bai taɓa cin mutuncinsu ba. Akwai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Dr. Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, mu'assasin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah ya gafarta mishi. Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, jagoran mu a yanzu, Allah ya ƙara mishi lafiya da jagoranci. Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda ni kawu ne a wajena, domin shi wa ne a wajen mahaifiyata, Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Abdullahi Balalau, Sai da suka naɗo Bauchi akan kama shi da aka yi, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya turo da wakilai, su Sheikh Salihu Suleiman Ningi suka taho domin a shiga tsakaninsu. Sai bayan an yi sulhu, an fito da shi, an daidaita al'amura, ya fito ya ce musu Allah ya isa, ya zazzage su. To ya zagi Sheikh wato Abdullahi Bala Lau. Akwai Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ya zo ya ce mishi Imamu Ahlul Bida'i dai. Akwai Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo, ya zage shi. Akwai Sheikh Isa Ali Pantami, ya zage shi. Akwai Dr. Mansur Isa Yelwa, ya zage shi. Akwai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya zage shi. Akwai Sheikh Dalha Abubakar Hakimi, gashi na ana ce mishi jan biro maganin daƙiƙin yaro, shi ma ya zage shi. Akwai Sheikh Musa Salihu Alburhan, shi ma bai kuɓuta daga sharrin shi ba, sai da ya zage shi, ya mai shari, ya ci mutuncin shi. Akwai Sheikh Asadus Sunnah, shi ma ya zage shi. Akwai marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu, shi ma ya zage shi. To Sheikh Idris Abdulaziz, wa'annan malama da kake zagi, kake cin mutunci, kake aibantawa, kana nufin mu ƙyale su? In mun ƙyale su, wa za mu kama? Mu dawo mu kama ka? Kai za mu riƙe? Kana zagin al'umma, kana cin mutuncin mutane. To ya kamata, ni shawaran da nake ba ma 'yan uwana matasa, kowa ya je ya zauna da iyayen shi lafiya, ya je ya zauna da malaman shi lafiya, ya je ba Allah da manzansa. In ka kasa zama da waɗannan, ka kasa daidaita da waɗannan, to shine zaka zo kai ta magana ba a ganewa, ba a fahimta. Kana al'amari kamar wanda ya sha ƙwaya kuma ba ƙwayan ka sha ba. Kana al'amari kamar mahaukaci kuma kai ba mahaukacin ba ne. Da haka a ƙarshe ina yi ma wato iyayenmu, malumin mu addu'a, waɗanda suka zo wannan taro, tun daga Sheikh Dalha Abubakar Hakimi, Sheikh Musa Salihu Alburhan, Sheikh Isa Ruwan Bago, shugaban matasa na ƙasa, da sauran manyan maluma, Sheikh Abdulsalam Isa Jega, waɗanda suka zo tun daga nesa, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Kuma muna jiran Sheikh Idris Abdulaziz yau ko gobe. In ya ce ma mu tsaya a Bauchi, to ba inda za mu je, gobe a dasa wannan muƙabala. Muna fata Allah ya ɗaukaka musulunci, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Assalamu.
Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Wannan shine saƙon Sheikh Talhat Abubakar Hakimi zuwa ga al'ummar duniya baki ɗaya da kuma Dr. Idris Abdulaziz. Sako da muka saurara na ƙarshe, communique, ya fito ne daga baki. Saurari shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa baki ɗaya zai zo shi, akwai saƙon da zai gabatar da kuma jawabin godiya. Ustaz.
A ba ma jama'a haƙuri.
Jama'a su yi haƙuri, a nutsu don Allah, a nutsu. Shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa, maraba da zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الله أكبر، الله أكبر. Farko muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda allazi bi ni'imatihi tatimmu salihat, wanda ya ba mu dama da iko muka zo wannan gagarumin ta Bauchi ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin wannan kwamiti na matasa a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma alhamdulillahi, daga cikin abubuwa waɗanda aka bayyana na hujjoji da ayyukan da duka aka gabatar, to lallai ina da kalmomi guda biyu ko zuwa uku kafin a ƙarƙare insha Allahu. Wanda na farko, mun sani nassin Alƙur'ani ne Allah ya gaya mana: ya ayyuhal ladina, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waglib alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Saboda haka abin da ya shafi muƙabala, an gaya mana, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaya wal munafiqina fa aka ce ka yaƙi munafukai, su aka ce bil hujjati. Saboda haka lalle mun ƙalubalanci wannan mutumi wanda ake kira Idris Dutsen Tanshi. Ga hujjoji nan an baza, ga hujjoji a Alƙur'ani, ga hujjoji a hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga maluman sunna an ƙirƙiro, an nemo littattafai, duka an faɗa don ya zama hujja. To ina kira gare shi na farko ya ji tsoron Allah. Don me?
Don a ce ba ka da wani wanda za ka yi mu'amala da shi ga baki ɗaya, mahaifanka ka saba da su, ‘yan uwanka ba ka da mu'amala da su, malamai ba wanda za ka zo ka ce ga malaminka ko ka je gaishe shi, ga malaminka ka mishi addu'a. Wayanda ka ɗauka aiki a asibiti ne, sai an raba ku akan kuɗi. Wanda ka ɗauka a gini, sai an raba ku akan kuɗi. Wanda ka ɗauka don abin da ya shafi wasu ayyuka na mu'amala, sai an raba ku akan kuɗi. Wannan wani irin mutum ne? Wannan wani irin malami ne? Kuma mu sani, iyaye da aka ce gashi mu musu addu'a kamar yadda suka riƙe mu, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Wanda aka ce gashi yana iya zagin iyayen shi, wanda aka ce gashi yana iya yin wani abu da ya zamanto na saba wa iyayen, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wayannan rudin da yake yi to da saura ma. Don me? Don ba mai hankali ba ne. Cewa me? Wai kai doctor, when you become a doctor but your brain is indoctrinated, ta riga ta gurbata, kwakwalwarka ba ta da. A ƙarshe ina kira ga jami'an tsaro wa'yanda mu ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mu masu da'a ne. Mu ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna muna da jagoranci. Mu ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mu ba 'ya'yan ɗinya ne kowa da dara ba. Don me? Don muna jin maganan maluman mu. Don me? Don muna jin maganan iyayenmu. Don Alƙur'ani. Lallai wannan Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, na farko tun da bai zo gurin muƙabalan nan ba, kuma mun san sarai yana nan kuma cikin lafiya, bai zo wajen muƙabalan nan ba, muna kira ga security, na farko kar mu ƙara jin maganar wani malaminmu da zai zaga ko zai buɗe baki ya yi magana mara kyau akan malamanmu. Su sani mu masu neman zaman lafiya ne. Saboda haka in ya taɓa malamanmu ba za mu bari ba. In ya taɓa malamanmu ba za mu bari ba. In ya taɓa malamanmu ba za mu bari ba. Don me? Don addini muke yi. Saboda haka a ɗau mataki, a bashi takarda a rubuce, a karatun shi ba shi ba malamanmu, a karatun shi ba shi ba gefen Izala, a karatun shi kar a ji ya zagi wani malami. Kuma muna roƙo ga malumanmu, lallai yadda suka ba mu dama aka zuba matasa ya zamanto da hujjoji, to muna ƙara musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Gwamnati, ki ɗau mataki a kan shi. Ran da ya ƙara yin wannan maganan, to za mu ɗauki layin shari'a, ba za mu ɗau doka hannunmu ba. Muna da jagorori, muna da gwamnati a ƙasa, ba za mu bari ba. Ba shi ba mu. Tunda me? Tunda ba addini ne a gaban shi ba. Tunda me? Tunda ba hujja ce a gaban shi ba. Wayannan hujjoji da aka girke, wallahi mu ji tsoron Allah, kai ma ka ji tsoron Allah. In Allah ya yi zai shiryu, to Allah ya shiryar da shi. In ba mai shiryuwa ba ne, to ƙungiyar Izala ta fi ƙarfinka. Kuma ita wato ƙungiyar Izala, in baka sha ba ubanka ya sha. Wallahi ku ji tsoron Allah, maluma ku ji tsoron Allah, duk wayan gwamnati, don Allah, don girman Allah. Mai taƙiyya ne, saboda haka Allah ba zai bashi nasara ba, Allah ba zai bashi nasara ba. Kuma ka koma ka roƙi iyaye su yafe maka. In ba haka ba, ba kai ba rahamar Ubangiji. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Allah mai da shi ba iya wayannan hujjojin zai ji su dan midiya sun watsa, akwai a kafafen yada labarai. Saboda haka muna roƙon lallai gwamnati ta sa ido a wannan guri, ba shi ba mu. Duk wanda suka nema ba a wajen shi ya ƙi yadda. Don me? Sun zo sun roƙa don a fitar da shi a zauna lafiya, ya ce musu Allah ya isa. Ko ba a yi ba? An yi ko ba a yi ba? Saboda haka lallai duk wanda ya zamanto ya ce ba shi da na gaba, to ya yi hasara duniya da lahira. Muna roƙon Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani. Wannan sunna ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin addu alaiha bin nawajisi. Wannan sunnan muna nan mun riƙe ta, addinin Allah mun riƙe wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka yaqin. Ka je kai ta rudinka, in mai shiriwa ne to Allah ya shiryar da kai, in ba mai shiriwa ba ne Ubangiji ya ƙara nesantar da mu da matsalolin shi da sharrin shi gabaki ɗaya. Matasa, Allah ya ƙara mana albarka gabaki ɗaya. Allah ya ƙara ɗaukaka kiran wannan ƙungiya. Muna roƙon maluman nan kusa da nesa, kowa Allah ya mai da shi gida lafiya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.